Kuma muna fata kuna gaban akwatin talabijin naku domin sauraron irin abubuwan da za mu kawo muku a daidai wannan lokaci ɗin. Ni Muhammad Awal Garba tare da abokan aiki muke farin cikin sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sannan yau ne za mu karkata hankalinmu ne kan irin abubuwan da suke damun al'umma a daidai wannan lokaci, musamman in muka dubi yadda ƙasashen duniya suke fama da ambaliyar ruwan sama. A wannan shekaran ruwa ana cewa ya yi gyara ko? To amma fa a gaskiya waɗansu sun shiga tsaka mai wuya, musamman a duk yawancin faɗin duniya, tunda ma har ma uwa uba ƙasar da take faɗa a ji, ƙasar da ake ganin cewar ta fi kowace ƙasa a taken ita ce wadda take da duk na'urar kallon hangen ruwa. To amma fa ita ma fa ƙasar Amurka ta faɗa cikin wannan yanayin a makon da ya gabata. Sannan kuma mu kan ƙasashen Afirka kan ai ba abin da za mu ce, akwai yadda ruwa ya yi aiki musamman ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Jamhuriyar Kamaru, har ma da waɗansu sauran ƙasashen na nahiyar Afirka. Wannan ne ya sa muka ce za mu yi duba a kai mu ga mene ne ya faru ne, me ya sa kuma waɗannan abubuwa suke faruwa, yawan gidaje da muke ne akan hanyar ruwa, ko kuma a'a yadda muke zuba shara ne ko kuma datti a cikin hanyar ruwan, a'a ko dai mu ne dai laifin ko kuma gwamnati. Insha Allah akan wannan za mu tattauna da ni da manyan baƙin da na gayyata. Allah. Yanzu dai kun ji irin shimfiɗan da na yi akan waɗannan matsaloli, gwamnatocinmu ne suke da matsala ko mu da kanmu, ko kuma a'a kai dai yanayi ne na rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jaraban al'umman duniya. Insha Allah akai za mu tattauna kan wannan matsala, da kuma ya kamata a ce kun turo mana saƙonninku ta ɓangaren mu na Facebook Hausa Bakwai ko kuma Instagram namu ko kuma a ta shafukanmu na sada zumunta a Facebook Hausa Bakwai kenan. Sannan ku ɗora muryarku akan WhatsApp, in Allah ya yarda za mu karanto kuma za mu sanya, amma a ba da shawarwari akan irin al'amuran da ya kamata a ce an yi ko kuma an dace a kai in Allah ya so ya yarda. A hannuna dama akwai Abubakar Adamu, masanin harkokin siyasa na duniya, mun gayyato shi a wannan zaure. Salamu alaikum Alhaji Abubakar Adamu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Alhaji Auwal Garba.
Da fatan ka zo lafiya ko?
A lafiya lau, da fatan na same ka lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To
sai dai mun ɗan ka ɗan huta kwana biyu ko?
Eh, mun ɗan huta kwana biyu saboda yadda al'amuran yake kaiwa da
komowa. Ga ruwan sama da daddare da sauransu.
Eh, tabbas.
Duk dai gaskiya akwai matsaloli.
Eh,
to madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Haji Ali Dana, shi ma masanin harkokin siyasar duniya. Barka da zuwa Alhaji Dana.
To barka
da fatan kana lafiya.
Lafiya ƙwarai da gaske, wato ina kallo Alhaji Abubakar Adamu. To ina miƙa gaisuwa zuwa ga kai tukuna.
To na gode.
Alhaji Awal ɗin, wato zuwa ga shugaban wannan gidan ma Abdullahi Sado da waɗansu masu aiki ta wato ta ba wasu masu da suke bayan kamara wanda ba cika ganin su.
Ba cika ganin su, amma kuma su amma kuma suna taka Haka ne.
Eh, rawar gani. Mu ba kuma wallahi. Eh, to ina miƙa gaisuwa kuma zuwa ga duk masu sauraron mu a wannan lokaci, masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Ina fatan cewa sun ƙare ranar su lafiya, suna hutawa, kuma za su samu su gamsu da abubuwan da za mu gaya musu a wannan talabijin Hausa Bakwai, dama aikin mu ne.
To madalla Hajiya Dana, mun gode. Sai dai yanzu a gurguje za mu garzaya can ƙasar Amurka, anda za mu ga yadda wannan ambaliyar ruwa ya yi musu a wankin babban bargo. Ga abin da ya wuce a daidai lokacin da aka yi wannan ruwan a makon da ta gabata. Bismillah.
My God. Oh my God. These people are stuck. Look at this. People are stuck. Oh my God, this poor person's floating.
Look at that tornado!
A warning hit that said, "Go to your basement." We went to our basement. My dad was monitoring it. And then he felt a breeze like inside our house. And that's what immediately, he was like, "I need to get down." We got down, and then things were just flashing light. And it was.
Unguwar New Jersey duka a yadda ruwa ya musu wankin babban bargo ko ruwan sama, wannan kan abu ne daga inda Allah ba da za a yi a tare eh har ga haja ga rashi. To a BBC in ta sake mana wani bincike akan wani ruwan da ya faru a ƙasar tarayyar Najeriya. A wannan ambaliyar ruwa ya haifar da asarar ɗumbin dukiyoyi. Ya kamata mu je mu hango wannan ɗin.
Ruwa ne wallahi yau da aka fara tun daga misalin ƙarfe 7 na safe zuwa yau. Wallahi ruwan nan ya cika mana unguwa sosai, ya mana ambaliya. Dan yanzu haka nan ina cikin wani ɗaki, wallahi a cikin gidana ne, ruwan gaba ɗaya ya mana ɓanna, ya cika mana ɗaki. Wallahi iyali na ma ƙarshe ma ba sa nan, wasu kayayyaki ma duk suna fita waje, muna bi muna kakkamo su, ya haddasa mana asara, ya ɓaɓɓannata mana abubuwa. Kaga kamar yadda wannan gidan yake tsagewa nan gurin, kaga ruwa ta nan yake shiga har yana shiga cikin wancan gudan ɗakin. Sanadiyar ruwan da yake zama a unguwar, kaga kamar nan ma, kaga shi ma nan ɗin gidan ya tsage, kuma tsagar gaba ɗaya ta fita har waje. Kaga kamar nan gurin haka, shi ma tsagin gaba ɗaya nan gashi nan. Ga wancan marabin ɗakunan ma shi ma ya riga ya buɗe.
Wannan birnin Kano kenan ko da ke can tarayyar Najeriya. Abubakar Adamu.
Alhaji Awal.
Kaga yadda ambaliyar ruwan sama ya yi ɓarna.
Ai gyara dai, ai abu ya zo daga Allah ba a cewa yayi ɓarna. Wannan ai abu in ya zo daga Allah to ba a cewa yayi ɓarna, gyara ne aka yi, saboda ba mu san wani hikima ne na Allah, shine ya ba da arzikin shi ya sako ruwan.
To me kake ganin me yake kawo irin wannan matsaloli na yadda ruwan sama wannan shekarar ya yi irin wannan ambaliya, musamman mu ɗauki ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, a wannan ɓangare na Kano?
Kano kamar jiya ma an kwana ana ruwa har yau ɗin nan haka.
Za ka ga cewa To ka gani, kuma gaskiya idan aka musu ruwa na irin awa 5 zuwa 10 nan, to fa ina ga fa gidaje fa za a yi asarar ɗumbin gidaje ko?
Kamar yadda hukumar hasashen yanayi na Najeriya ta ba da cewa yau Talata za a yi ruwa mai yawa da iska wanda zai iya cinye wasu wurare da dama a arewacin Najeriya.
yau kam
Amma cikin yardan Allah addu'o'i da ake sai maganan ya ɗan samu saɓani da maganan da ake faɗa.
Na hukumar kula da yanayi. Yawwa, suka ce ƙasar Najeriya za a tabbatar da
arewacin Najeriya za su samu matsala na iska da ambaliyar ruwa da sauransu.
Guguwa da sauransu ko?
To amma alhamdulillah Alhaji Auwal, kaga kaman Kano, kaga Hausawa muna mata kirari da na Dabo tumbin giwa. Wuri ne da yake cike da gidaje, cike da al'umma. To kaga shi wannan ambaliyar ruwa dai kai tsaye a wurin mu mu musulmai muna imani da Allah ne cewa abu ne wanda Allah ya kawo shi kuma bai da magani sai ya zo. To amma a kowane al'amari akwai sabab. Bayan tauhidi a Islama to akwai kuma shari'a. Tauhidi ka yadda shine Allah ke yi, shari'a kuma shine ka bi sawun abinka. Yauwa, kaga ana samun matsaloli na al'umma na gine-gine wasu akan hanyar ruwa ma.
Na yan kama waje zauna.
Kama wuri zauna. To kuma wannan ba a samun daman yin haka yawanci wasu wuraren sai da izinin mahukunta a wasu wuraren. Saboda wani wurin wataƙila shekara 100 da ya wuce a hukumance gwamnati ta bar shi wuri ne, hanya ne na ruwa. Gashi a rubuce. To amma sakamakon irin lokaci da yake zuwa na siyasa, wataƙila ni na tsaya ma Malam Auwal Garba ya samu ciyaman ko ya samu gwamna, sai a duba ga wannan filin wadatacce ne sai a bani a ce in je in gina ma. Duka ana iya yin irin wa'innan. To kaga shi kuma ruwa dama abu biyu ne, ko ka bashi hanyar shi ku rabu salin alin, ko kuma ya ma kanshi hanya.
Shi da kansa.
Yawwa, saboda babu wani abu a duniya wanda in ruwa ya zo zai iya tsare shi. Wannan zati ne na Allahu, shi kaɗai ke da ikon ya tsare shi.
Dama ruwan ma ya fi ya fi tsibiri yawa ko?
To Yawwa, sosai kuwa, ai in ka duba duniya ma gaba ɗaya za ka ganta Ɗan yanki ne kaɗan kawai muka samu ƙasa inda muke takawa, amma a duniyan gaba ɗaya a ruwan take.
Ruwa ce ta kewaye ta. Akan tsibiri muke. Mu akan tsibiri muke ko?
Yawwa, to ka ga ire-iren wannan ana samun kuma irin na kamar shara ma wadda za a riƙa zubar da juji ya zo ya haɗu ya dame a wuri. To ka ga idan irin wannan ruwan ya zo mai ƙarfi, to sai ka ga harkan ya koma duka abin gaba kura baya sayaki. Ga kuma wannan datti na muhalli da ake fama da shi ba a tsaftace ba, to ga kuma wannan ruwa da ya zo daga Ubangiji ne gaba ɗaya, wanda kuma za ka ga wani wurin an ɗauki awowi ne ana zabga wannan ruwa. To za ka ga dama mai gidan ma irin gida na siminti ma, to za fa ka ga bai tsira ba, balantana irin gida na kaka da kakanninmu wanda yake na laka ne.
Ballantana kuma na laka, eh, na laka.
To shi ne sai ka ga mutum yana cikin ɗaki a gado, to ya wayi gari kamar mai su, saboda sanda ruwan zai zo bai sani ba, kawai sai dai ya gan shi kawai a ciki. Yaya zai yi ya fita ma sai ka ga abun ya zo ya gagara. To in ka duba ka ga jihar Adamawa ma irin wannan abun ya faru, arewacin Najeriya wurare da yawa. Kuma za ka ga akwai manya-manyan gadoji wanda suke shekara aru-aru. Ka ga a wannan shekaran duk an samu wannan ruwa mai ambaliya duk ya yanke su. Kamar irin abin da ya haɗa Bauchi da Kano. Ka ga akwai babban gada wanda ruwa ya yanke ta a wannan lokacin, har sai da aka ba da sanarwar a daina bin wannan wurin saboda komai yana iya faruwa.
A wannan ƙarnin ko?
To ka ga wannan ruwa ne da ya zo daga Allah. Kuma kana zaune duk ruwan da ka ga an samu yana ɗaukan bani Adam yana tafiya da shi, wanda ka ga ruwa zai iya zuwa ya ɗauki mota ka ga ya tafi da ita. Amma kalmar nan na walaƙad karramna bani Adam, to da shi ne muke samun tsira. Sai ka ga ya zo ya ɗauki mota ya ɗauki gida, sai ka ga kuma ya bar mutum a wurin.
Saboda karamcin da Allah ya yi wa bani Adam ko?
Yawwa, to amma ka ga a na bana za ka ga mutum ɗin ma an zo an wuce da shi.
Gaba ɗaya.
Eh, duk da karamcin nashi. Saboda mene ne? Allah ya jarabci jama'a ya gane cewa za su ɗauki abin su ɗora akan wani ne ko a'a za su dawo gare shi cewa shi ne meye ya yi, kuma a roƙe shi sauƙi, shi ke da ikon ya kawo sauƙi ba tare da ya je majalisa ya zauna ba ko ya shawara da wani. To shi ne ka ga ai ka ga in ka duba duk ambaliyan nan da ya faru, babu wanda ya kawo ya ce a'a gwamnati ne ta bari kaza, gwamnati kaza, a'a, abu ne ya zo daga Allah, kuma ƙaddara ne, rubutacce ne, babu wanda ya isa ya hana shi zuwa sai ya zo. To kuma shi ɗin aka koma wajen shi aka roƙe shi, to a duk sanda ya ga dama sai ya yaye ma bayin shi, saboda ba don komai ba duk wani bawa na Ubangiji ya zama dole ya roƙi Allah, amma a wurin Allah babu dole sai ya baka.
Ba ga akwai sakacin gwamnati wajen tsaga layuka da kuma fitar da birane akan tsari ba?
To ko da da wannan sakacin gwamnatin, ba zan ce ma kai tsaye ba sakacin gwamnati ba, amma ni kai tsaye ma bana ɗora ma gwamnati wannan laifi misali. Saboda irin wannan ruwan da ya zo ya fi ƙarfin layi. Wannan ruwan ya fi ƙarfin layi. Saboda duk ruwan da ya zo ya kawo ma bani Adam ciki a cikin gari, a tsakiyar gari, wannan ruwan ya fi ƙarfin layi. Abu ne da mai duka ya turo kayan shi kawai. Saboda haka wannan kowane irin layi ne a wa'innan garuruwa a wannan yadda aka samu kai. To maganan gaskiya babu wanda zai iya datse wannan ruwan sai dai Allah kawai a yanda ya zo.
To madalla, madalla Abubakar Adamu. Ta ɓangaren babban yaya. Babban yaya, kai kan za mu cilla ƙasar Amurka da kai.
Eh to.
Ka san duk tunaninmu kamar birni irin New York. Ka ga birni ne wanda kai kanka in ka ji an ce maka New York, ai kai ma ka san cewan gari ne.
New York da kamar wuya. Sai an yi ambaliya.
To amma wannan karon fa an ji jiki. Ko da yake ma tun daga ai anguwarka ma an ji jiki ko? Eh?
Eh, anguwa na ma an ji jiki ƙwarai da gaske. Shi sa nake da nake sauraron Abubakar Adamu nake tuna cewa wato ya ɗauki ambaliyar ruwan ɗin kamar wato a namu ne, sakaci ne irin namu na gwamnatocinmu na Afirka.
Yawwa, to ka ga na'am. Eh.
Eh, da kamar wuya ka ɗauki wannan al'amarin a kan haka.
Shi yasa na cilla da kai.
Eh, ƙwarai ko zai iya kasance da akwai sakaci irin namu na gwamnatoci, to amma ba ka ce gwamnatin Amerika sun yi sakaci a birnin New York har an yi gini a hanyar ruwa har ruwa zai musu ambaliya ba. Babu, da akwai da akwai sababin abin ne.
Da kuma wajen 'yan kama waje zauna.
Wato a gaskiya in masu binciken kimiyya sun nuna cewa wato in ka auna yawan ruwa a faɗin duniya, wato ya fi ƙasa ma yawa. Wato ruwa yana kashi 70 kashi 70 bisa ɗari shi kaɗai.
Ya fi yadda muke zaunen nan ko? Ruwa ya kwasa shi kaɗai. Mu kuma muna 30.
Eh, a 30 ma jeji
Mu da daji da dabbobi da sauransu.
Da dabbobi a ciki. Wato ya yi kamar kashi 27 haka. Wato mun nan wajen da muke da shi daidai na amfanin mu bai yi kashi 1% ba ma.
A inda muke rayuwa.
A doron duniya gaba ɗaya, domin ba mu fi biliyar 5 ba.
Haka.
Mu duka a doron duniya. Kuma inda muka fi yawa, za su fi yawa wato ɓangaren Asiya.
Asiya.
Tsakiyar Asiya.
China, India.
China ta nan ne muka fi yawa. Wato wannan
Kuma ka kula China ma yawancinta a cikin ruwa take.
A cikin ruwa take. Japan ma za ka ga duk yawancin su a cikin ruwa suke. Ruwa na ce maka, wato in ka kalla shi ka ce lallai kuwa, wato in Allah ya ga dama da ruwa kawai shi maimaye duniyar nan gaba ɗaya.
Duk a hallaka
In ya sake ruwan kawai ya isa aka maimaye. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato da ko wani abin da za a fahimta cikin wannan al'amari, abu ne wato da tun da aka yi musulunci yake wannan magana kan cewa duk wani halittar da Allah ya yi a duniya, a doron ƙasar, yana da amfani. Eh, to kaga kuma shi mutum ya kasance wato mai rusa waɗansu halittoci da Allah ya yi, kamar jeji. Mutum na rusa jeji.
Yanda ake sare itatuwa.
Ya yanke itace, mutum yana sare, yana kashe dabbobi wanda yake tuna cewa kamar ba su da wani amfani. Wato sababin da Alhaji Abubakar Adamu zai ɗauka shi ne wannan, wato mutum shi ya rusa wannan. Wato rana in ya zo ana kiran shi wato gurɓewan ya
Gurɓacewar yanayi.
Muhalli.
Gurɓacewar.
Wato in rana ya zo, jejin nan na ganye shi ke tsare zafin rana. Sai ga yana wani ɗan gumi, in ka shiga jeji, ƙasan yana Yana rage zafin rana kafin iso ƙasa, kafin iso kanmu ma.
Yana wani ɗan danshi danshi.
Wato a kowane lokaci kuna nan kuna yanke daji, kuna zamar da shi birni, kuna kashe wane ne, kuna yin kamfani da hayaƙi Kuma da kuma masu kashe oxygen ƙwarai da gaske.
Kamfaninnika masu fitar da hayaƙi.
To ku tabbata cewa za ku samu irin wannan matsala. Domin in rana ya zo ba abin da zai tsare shi.
To kai kana ga cewa Kana ganin cewa Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amurka, yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka wajen wannan matsalan ya addabi duniya, domin akwai yanayin ɗumaman yanayi kuma da yadda manyan ƙasashe suke fitar da gurɓataccen hayaƙi wanda yake mamaye duniya kuma yake ɗumama sararin samaniya.
Sai zai rusa kankara.
Sannan kuma muke samun kuma fari a wannan duniya tamu.
Canjin
Akwai wannan yawa shi ma taimaka kenan ko tunda ya janye kansa.
Donald Trump shi da ya bincike ga cewa wai saka kuɗi a irin yaƙi da irin wannan al'amari, yana ganin cewa kamar asara ne, amma ba wai a siyasance ya yi wannan al'amari. Domin ya san ba yadda zai ɗaga tattalin arzikin Amerika, shi da kawai ci ƙwaƙulo kuɗin Amerika daga irin waɗannan al'amuran ne. Ya sake tayar da kamfanin masu yin gawayi, ana kiransa charbon na industrial gawayi.
Ya sake tayar irin waɗannan.
Ƙasa, ya sake tayar da su saboda wani ya nuna ma Amerika cewa to shi ne ya ƙirƙiro aiki.
Wanda zai ba wa ƙasa
aiki. Mutane suka soma murna, suka sake aka mayar da irin waɗannan kamfanoni, suka sake suka soma fitar da irin wannan abubuwan da yake hana, wato da yake ba ma rana dama, rana na da zafi ƙwarai da gaske, da yake ba rana dama ficewa kuma ya rage wato iska sanyi, ya ƙara ma iska zafi. Wato iska shi ya zama wato yana da zafi fiye da
Ba wai ba sanyi ake ji ba.
Ba sanyi ake
Sai a ji idan iska ta zo sai ta zama da zafi.
Wannan duk waɗansu abubuwa, wato zafi ya zafi, shi je rusa ƙanƙaran da yake ƙoƙololin duniya. Da akwai ƙanƙara ne yake nan, da akwai wani wajen da duniya in ka tafi za ka yi kamar wata 3 ana dare, a wata 3 ana rana. Saboda ƙanƙara, wato lamarin na canjawa saboda juyawan ƙasa dangane da rana. A kowane lokaci za ka isa inda ake wata 6 har ka isa inda ake shekara ana rana, ko ai shekara
Ana kuma dare.
To duk waɗannan wajen ƙanƙara suke da shi. To in dai babu abin da yake tsare zafin rana, shi rusa wannan ƙanƙara, wannan ƙanƙara shi gangara, ya gangara, shi shiga cikin teku. In ya shiga cikin teku shi haɓaka teku, to shi teku ya daɗe ya haura. To duk lokacin da aka ruwa dandanan, wato ruwan shi ya fita gadon shi.
Sai ambaliya. Dole kuma ya shiga duk hanyoyin da aka ɗan tsare.
Dole ya shiga Ko ba tsare ba ma, Amerika ai ba tsare hanya ba.
To yanzu kaga taimakawan da shi yayi yake ganin cewa to yanzu kuma gashi an dawo masa.
Ya dawo da wannan wanda Amerika suka tuna cewa waɗansu Amerika da suka dosa goyon bayan, suka tuna cewa wani ai ya dawo musu da aiki. Don da akwai waɗansu wanda suka girma ce, ka san Turawa su in ka kama aiki ɗaya, wato in kai ɗan aikin talabijin ne ɗan kama da kamar wuya ba zai wannan aikin ba. Haka su suke yi. In kai kuma ɗan faskare ne aikin ka za ka ga da kyar da kamar wuya ce ɗanka ya faskare.
Ba zai faskare ba ko?
In kai babanka dama tattali da ka same shi gawayi yake yi.
To da kyar ne za ka samu a cikin 'ya'yan shi ɗin ba su fi ɗa ɗaya ko biyu su kam. Za ka samu ɗan shi ɗin zai kasance shi ma mai yin gawayi kuma yana sayarwa. To ka ga irin waɗannan mutane sai ka samu an rurrufe musu irin kamfanin yin gawayi ɗin da komai da komai, an rufe saboda irin wannan al'amari. Suna yin ma gawayi na itace da suke tafiya saro itace su ƙona su yi gawayi suna sayarwa saboda sanyi, ana sanyi sai a zo a kunna wannan gawayin saboda yana ɗumama ɗaki, yana ɗumama ɗaki, ana yin kuma guntu-guntu itace na wuta tukuna ma kafin ma ka kai na itacen da ake amfani da shi na kwalliya, na yin su kujeru, su Da sauransu.
da sauransu.
Ka ga sai ya kasance wato waɗannan da aka soma irin wannan yaƙi na mayar ma iska sanyin shi, wato sanyin da ya daidai da kai canja waɗansu al'amuran zamani, sai aka rurrufe waɗannan kamfani. Aka rufe, wato duk wanda ya yarda ya yi sa'ayi cewa ni ma na shiga cikin wannan yaƙi. Wato kowane girma, komin girman ƙasar ka, sai ka rufe irin waɗannan kamfani. To Amerika tana daga cikin wanda ta rufe irin waɗannan kamfani.
A lokacin Donald Trump ko? Amma shi Joe Biden da ya zo kuma shi ya ce a'a.
Shi kam Donald Trump ne ma ya tayar. Donald Trump ne ya tayar.
Ya tada wancan ba.
Yanzu amma Joe Biden ne yake ƙoƙari watakila.
Yawwa, domin ai yanzu shi yana buƙatan a samu yadda za a yi a gyara yanayin ɗumaman yanayi a duniya.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Yawwa, ya shiga ciki, ya koma. To, abin da nake so da kai, mu ɗauki misali ƙasashe kamar su China. Ƙasashe ne da suke da manya-manyan ma'adinai, kamfaninnika da kuma masana'antu waɗanda suna taimakawa matuƙa gaya wajen ɗumaman yanayi a duniya. Ba ka cewa ya kamata a ce irin wannan abubuwan da yake faruwa yanzu haka su kawo gudunmawarsu, musamman ƙasashen Afirka wanda masu tasowa. Ba ga ya kamata a ce an taimaka musu domin irin wannan abin da aka shiga ɗin, ai su ma sun taimaka na kawo matsaloli a duniya ko?
Haka ne. Domin yawancin dautinsu a wannan lokacin duka Afirka ake zuba shi. Duk abin da ka zuba teku akwai wanda zai je fita. Teku bai aje gawa ma, teku bai ajewa. Kai dauti ma ka je bakin teku ka gani, za ka ga abin mamaki. Shara kake gani duk ya zuba kan yashi. In mutum ya mutu.
Wato su dagwalon da suke fitarwa na manyan kamfaninnikan su nan su watsa su a teku.
Jirgin ruwa, manyan-manyan jirgin ruwa suke saka irin waɗannan kayan, zo su zubar a tsakiyar teku. Dawowa yake yi, ya kashe kifaye. Kifi ma na da amfani a duniya.
Da kyau kuwa.
Naman jeji yana da amfani. Jeji kowane ciyawa, banda musulunci ne za ka ga yana ce maka akwai lokacin da ake hana ka cewa kar ka yanke ciyawa, kar ka karya itace.
Shi ma a ba shi haƙƙin
shi. Eh, a ba shi haƙƙin shi. Wato ana zama da shi kamar mutum. Yana da haƙƙin shi, yana da komai a musulunci. Shi ne nake cewa to da ce gaskiya mun riƙe musulunci na kan musulunci. Na ga da duniya nan na musulmai.
To madalla, Hajiya Anas, za mu je mu saurari wani rahoto na musamman wanda aka haɗa akan irin wannan ambaliyar ruwa da yake addaban al'umman a ƙasashen nahiyar Afirka. Bismillah.
Gadar Mayo Gwoi ce ambaliyar ta fi wa illa, inda gidaje, dabbobi, kayan abinci da kayan masarufi ne ambaliyar ta yi awon gaba da su. Wasu da ambaliyar ta yi wa barna sun shaida wa NTA Hausa asarar da suka tafka.
Jama'a sun yi asara kuma ga halin da ake ciki a ƙasa. Muna roƙon gwamnati da ta taimaka wa jama'a wanda suka yi irin wannan asara kamar iri na haka da sauran jama'a da ruwa ya rusa gidajensu ma.
Kwalbatin din ba buɗe mana shi ba, yana nan a tsuke. Shi ne yake sa mu shiga cikin irin wannan yanayin din. Gwamnatin, kwalbatocin namu duka ƙanana ne. Halin da muke ciki kenan a nan. Muna so gwamnati ta taimaka inda hali a buɗe mana waɗannan kwalbatocin din.
Muke wa gwamnati ta taimaka ta hana mutane gine-gine a hanyar ruwa, sannan kuma ta buɗe hanyar ruwa don ruwa ya rinka samun hanya yana tafiya, domin shi ruwa koyaushe yana nema wa kansa hanya.
A yankin anguwar Nasarawa ma labarin guda ne, inda gidaje da dama suka rushe, har ma kayan gona masu yawa ruwan ya kwashe. Shugaban ƙaramar hukumar Jalingo, Alhaji Abdul Nasir Bobboji, da wasu daga cikin kansilolin ƙaramar hukumar sun kai jaje ga jama'ar da ambaliyar ta shafa, inda ya ɗau alkawarin gaggauta kai kokensu ga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Taraba da takwararta ta ƙasa NEMA domin taimaka musu cikin gaggawa.
Sannu, sannun ku fa. Sannun mu fada. Sannun mu kai, sannu.
A lokacin da ake zabga ruwan saman, Wasu al'ummu sun arshe don ceton rayukansu, har ma wasu bishiya suka hau domin neman tsira. Har ya zuwa lokacin aikewa da wannan rahoton, babu hasarar.
Kuma masu kallo sauran mu, a yanzu ko zan karkato ɓangaren ku domin mu ji irin kuma shawarar da za ku bayar kan wannan abun al'ajabi ko kuma al'amura da ke damun al'umman duniya. Ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, ƙasar Kamaru da kuma sauran ƙasashe na duniya sun faɗa cikin wannan ibtila'i na ambaliyar ruwan sama. Me za ku ce a kan wannan tattaunawa da muke yi a yanzu haka, shawarin ku ga gwamnatoci da kuma al'umman da suka samu wannan matsaloli? Bismillah, wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sirajo Hussein Sani daga Katsina, tarayyar Najeriya. Ina yi muku fatan alkhairi da ma'aikatan ku gaba ɗaya. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Allah ya ba ku yawan, Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya dukkanin Afirka da ƙasashen duniya baki ɗaya.
Amin.
Na gode.
Madalla, kuma mun gode ko? Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sauko sanarwa al'umma. Umar Garba, ina gaisuwa, sannan na gaida babban amini na da ke zaune hannun daman ka, ina gaida kuma shi kuma alhajin babban yayan mu shi ma. To amini na, ina ba ka sa dimbin gaisuwa. Barkan mu da kwana biyu. Sannan Hausha tashan Hausa Bakwai kuma Allah ya kiyaye mana wanga tasha, Allah ya kare ku da ma'aikata wurin duk baki da Allah sa mu gama duniya lafiya. A gurguje, Mama Garba, kaga yau ambaliyar ruwa yawa yawa ƙasashe, kaga she mu ce wani ruwa Allah ne ke kawo ba. Allah ke kawo, don ko me ya samu bawa kaddara ne daga Allah. Ashe sa ka ce idan musiba ya sauko mana, she mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan Allah nan da kanshi ya ce wai izai maka nima, ya kamata ka bayyana da niman da Allah ya yi maka saboda ya samu ya kara maka. To yau Mama Garba, wallahi kaga yau ƙasashen na Afirka, jagororinmu ko shugabanninmu, ma'aikatan gwamnati, wallahi Mama Garba, niman da Allah ya musu da shugabancin da Allah ya musu ya ba su, wallahi ba sa gode ma Allah. Abinda suka samu burinsu ne su tara su bar ma jikoki. Yau Mama Garba, mun ga ire-ire shi da yawa. Za ko nan a nan Ghana akwai wani matashi da ya tashi. Mama Garba, in ya je inda ruwa ke ci, shi je yana dokan bidiyo, ya zama kamar show, ya zama kamar media irin da ya aiki dai ya shi ya mai da kanshi kamar irin ya aiki kan yanar gizon gari. Shi je yana doka yana wasa labarai, yana cewa ya kamata a zo a gyara mana wuri kaza saboda mu talakawa ba za mu iya gyarawa ba. Don ya kai ma inda talakawa da kansu ke fita da ƙarfi su suna fidda gotoci hanyar ruwa. To ana fidda gotoci hanyar ruwa, yau abin ɗinka sai wani shagon da abin da za a yi aiki da shi su hawiya, wa zai sai ma talakawa su yi aiki da shi, tunda su ɗayan gwamnati sun kasa, sun gaza. Tun ruwa ya zo, ambaliyar ruwan yana zuwa yana shiga mutane dakuna, wallahi yana zuwa ya ƙara bakin hanya ya shiga dakuna. To yau ayyuka wanga wannan aiki duka nawa ne gwamnati ya kamata ya duba ya binciki. Idan ana hadari, ana ruwa, ruwan sama na saukowa wuri kaza, ruwan nan na ci yana shigowa magari, ya kamata wurin ma ko da ma akwai gidaje, ya kamata a tada su wurin, a ba su sabon fili, a je a gina musu. Ya so wannan wurin a san yadda za a yi wurin kwaskwarima a fidda hanyar ruwa ce. Amma yanzu gwamnatocin mu ba ma Garba, fi sabilillahi, yanzu su tumbe su kawai suka sani da na iyalansu, shi kuma ma'aikata wanda suke ƙarƙashin su. Yasa irin wannan ababa duka su ba ruwansu, su dai ko oho. Tun da irin wannan abu ya taso, su inda suke kwanciya da inda talakawa ke kwanciya ba wuri ɗaya ba ne. Sa'annan talakawan mu kuma muna da wani ganganci da muke, ko ina mutum ya kawo bola shara shi kaga ya zuba, ko ina mutum ya kawo shara shi kaga ya zuba. Kuma ruwa da kanshi kaga irin wasu ice ice, wasu ababen da muke yawan tattarawa yana zuwa. Idan ruwa na wucewa, in ruwa in hanya ne na ruwa, bai kamata ana tare shi ba. Ya ci a bar zuba wannan ababa duk wurin saboda in ruwa ya zo ya samu ya wuce. Amma kaga mu yanzu Wani wuri dauda da kazanta ya yi mana yawa, amma ina so mu dai jaddada dai yau dai Allah da yake kawo ambaliyar ruwa, amma da sanadiyan shugabannin ƙasa ciki, 'yan aikin gwamnati da su ciki. Ya zama Garba, in ka ga abu na faruwa ka su yi ƙoƙari su fitar da gotoci inda suka ga hanyoyi na kwance, hanya na ruwa ne ya kamata su fite, ba talakawa za su yi wannan ba, tunda talakawa sun zabe ku sun ba ku, sa'annan kun kare kuma kun juya musu baya. To abin kuma da za ku ma talakawa hankali su kwanta ba kwa yi, she ku bari ruwa ya zo yana shiga dakunan mutane saboda rashin fidda gotoci. Amma da Garba, iya nawa shawarar zan bayar kenan. Ni ne Aminu ko Malam Aliyu daga nan ƙasar Ghana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Malam Aliyu daga can hijira ƙasar Ghana, godiya muke. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Sunana Alhaji Ibrahim daga nan Potiskum, jihar Yobe a Najeriya.
To Alhaji Ibrahim.
Ina mai muku sallama irin na addinin Musulunci.
Amsa, mun gode.
Muhammad Garba, ina mai muku fatan alkhairi a wannan shirye-shirye da kuke yi naku ko namu gabaki ɗaya.
Madalla.
Ina mai muku fatan alkhairi.
Masha
Kuma ina mai mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Allah sa mu cika da imani mu tashi da imani.
Amin ya rabbi.
Amin, amin.
Wannan al'amari da yake faruwa na ambaliyar ruwa a duniya gabaki ɗaya, al'amari ne wanda Allah Ubangiji ke jarraban bayin shi da shi. Jin wannan mujarrabi ne daga Ubangiji. Ka duba Amurka yadda wannan ruwa ya zo ya musu ambaliya, wadda su kamar yadda kuka ce suna da ma'auni na gano cewar ga yawan ruwa da zai faru a lokaci kaza. To amma cikin ikon Ubangiji, Allah Ubangiji ya ɓatar musu da basira da tunaninsu domin ya jarrabe su. Wannan ga musulmi al'amari ne wadda ya riga ya sani. Duk abin da ka gan shi Allah Ubangiji ya aiko shi, to dama shi ya ga dama ya jarrabe ku da wani ƴan ɗabi'unku ko halaye. To alhamdulillahi, mu dai muna fatan alkhairi a duniya gabaki ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙi shi. Kamar nan Najeriya, ambaliyar ruwa ya faru a gurare da dama. Lalle haka ne. To mu gyara halayenmu fa. Halayenmu ne duk wani abu da kaga Allah Ubangiji ya aiko shi na masifa ko bala'i, to lalle halinmu ne. Dan ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Duk wani abu mai kyau in ka gan shi to daga Allah ne, amma in ka ga abu mara kyau to daga halinmu ne. To sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kyautata mana rayuwarmu, ya gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu, domin shi yake da ikon juya zukatanmu, dan duk wani ɗin al'amari na Ubangiji na ɗan adam to yana cikin hannun Ubangiji ya juya shi. To mu yi fatan alkhairi a kullum. Kuma kamar mu nan jihar Yobe ne da sauƙi ambaliyar ruwa, amma lalle ya mana rushe-rushe da ɗaki da ɗaye mana gidaje a wannan guri namu na Potiskum. Amma fa da sauƙi gaskiya, alhamdulillah. Kuma amfani ya samu sosai, amfanin gona alhamdulillah, amfanin gona ya samu sosai. Sai dai mu fatan alkhairi kuma Allah sa albarka a ciki.
Amin.
Wannan ruwa da yake faruwa, mu yi wa kanmu adalci yadda tsadar rayuwa yake faruwa. 'Yan kasuwanmu ku ji tsoron Allah, ma'aikatan gwamnati ku ji tsoron Allah. Abinci ya yi tsada kuma gashi ana noma ana samun amfani. Buhun hatsi, buhun gero, buhun dawa, buhun masara, buhun mene, duka yanzu haka sai ka sa dubunnai za ka saye shi, kuma ga amfanin yana samuwa. To menene haka? Haka mu sassauta wa kanmu rayuwa, mu sassauta wa kanmu rayuwa. Allah ya taimake mu. Ina gaida baƙinmu kuma gabaki ɗaya, ina musu fatan alkhairi. Alhamdulillah wa assalam.
To madalla, Haji Ibrahim daga can Potiskum ɗin tarayyar Najeriya a jihar Yobe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, da fatan kuna lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji Allah ya kare dukkan abin da ke faruwa. Allah ya zauna ƙasar mu lafiya baki ɗaya da Najeriya. Sunana Yusuf daga garin Gwagwada. Tashi lafiya.
Madalla Haji Yusuf, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Muhammad Awal Garba, barka da dare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Musa Jamus daga Jos, Plateau State, Bassa Local Government.
Madalla Haji Musa.
Wato wannan al'amari na ambaliyar ruwa ya zama ruwan dare.
Kuma duniya ba.
Kuma mu kamar mu dai nan Afirka, abin da ke damun mu kamar toshe hanyoyin ruwa yana daga ɗaya daga cikin wannan ambaliya. Domin za ka ga mutane ba su da wurin zuba shara sai wurin hanyar ruwa. To saboda haka al'umma, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Domin shi hanyar ruwa ba wurin zubar da shara ba ne. Advice ɗin da zan ba ma al'umma, kowa ya duba ya gani, in ka gyara maƙwabcinka ma ya gyara. Yau ka duba ko da magudanar ruwa ne za a gani, wani zai gyara, wani kuma wurin zuba sharansa kenan. To ka ga ba alkhairi. Saboda haka jama'a a duba a gani duka gyara ya zama, in kai gyara ya zama na al'umma ne duka. Hanyar ruwa yana da kyau. Wani ruwan zai shigo ma cikin dare. Kana kwance sai dai ka fara ganin ruwa cikin ɗaki. Saboda haka ni dai abin da zan ba ma al'umma shawara, a gyara wannan tafiya. Kowa in ya ɗauko daidai ta gidansa, wani ma ya karɓa. Ba wai a ce a zuba ma gwamnati ido ba. Domin aka ce za a zuba ma gwamnati ido ma, abubuwan ba za su wakana yadda ake so ba. So saboda haka wannan maudu'i da kuke tattaunawa mun yi godiya, Allah ya taimaka kuma Allah ya sa jama'a duka su gane su gyara.
Amin.
Amin.
Madalla, godiya muke. A daga can Jos ko?
Plateau, Bassa.
Allah ya saka alkhairi. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Ina ba namu ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mai magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum. Muhammad Awal Garba, ina ma barka da aiki tare da manyan baki. Da fatan Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
To madalla.
Amin.
Wato ambaliyar ruwa kan sai dai mu dage da addu'a kawai. Allah kawo mana sauƙin abin, amma ba sauƙi.
Ciwon kan hali ko?
Ya shafi ko'ina. Kawai Allah mu yi addu'ar Allah kawo mana sauƙin abin. Na gode.
Madalla Abubakar M Kacalla, mun gode ko daga can garin Potiskum a jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace kan layi?
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Mai magana Kamaluddini, ina muku fatan alkhairi.
To mun gode.
Muhammad Awal da kai da abokan aiki da wannan shirye-shirye da kuke yi domin al'umma, Allah Ubangiji ya saka muku kuma da alkhairi. Wannan ambaliyar ruwa fa yanzu kusan ta shafe ko'ina. Wani lokacin ma idan muka tsaya muka yi tunani za ka ga akwai son rai irin namu na mutane. Ɗan taku ɗaya biyu da mutum zai rage domin yin kwalbati nan gaba, sai mutane su matsa don su yi bagala domin ra'ayi nasu na kansu. Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraron al'umma, mai magana Kamalu Aminu daga Mai'adua,
Daura.
Jihar Katsina, tarayyar Najeriya. To wannan ambaliya ta ruwa dai Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Amin.
Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan abu. Muna addu'a Allah ya sauƙaƙa mana. Ina muku fatan alkhairi kuma wannan shirye-shirye da kuke domin Allah ya saka alkhairi. Allah ya taimaka, na gode. Magana Kamala daga garin Mai'adua.
To madalla Kamaluddin daga can a garin Mai'adua ko? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi a can ƙasar Najeriya. Na gaba. Wace kan layi?
Salamu alaikum. To madalla, za mu kuma mu shiga babi na biyu ko? Kuma su ma sai mu bar su ɗan huta ko?
Su ma su ɗan sarara kaɗan.
Yawwa, ka san akwai abubuwan da ambaliyar ruwa ke kawo mana musamman a nahiyar mu ta Afirka. In ka kula a 'yan kwanakin nan an samu ɓullar cutar kwalara.
Kwalara kamar a cikin Najeriya ba?
Yawwa, kamar a cikin Najeriya kuma musamman mu ɗauki misali jihar Kano.
A wasu jihohi haka.
Gaskiya mutane da dama sun kwanta dama, kuma waɗansu sun jikkata, sannan kuma ya kawo karayar tattalin arziki.
Sosai.
Shin me ya kamata a ce gwamnatoci sun ɗauka domin ganin cewa wannan kwalara bai ci gaba da addaban al'umma ba?
To, alhamdulillah Malam Auwal, ka ga kwalara Hausawa na mishi laƙabi da mugun ciwo. Wanda ko da mutum ƙarshen ƙarfi a ce shi ne ɗan damben duniya, to in kwalara ta kama shi awa ɗaya in ka zagaya za ka gan shi abin tausayi ne.
Allah sarki.
Saboda komai fita yake kamar an buɗe famfo a jikin shi. Saboda kuma masana, ma'ana likitoci wanda yake wannan su ne layinsu harkansu, suna danganta cewa wannan ƙwayoyin cutan yana tasiri ne sakamakon yanayin datti ko kuma ƙazanta da yake tasiri a wurare. To za ka ga akan yi gargaɗi ma irin da kamar irin ruwan farko-farko za a ce kar mutane su riƙa tara suna sha da makamantansu, ko kuma abinci da shi, duk ire-iren waɗannan ana yin bayani a kan shi. To amman ai ba a nan ne gizo yake saƙa ba, ka ga kamar mu musulmai, duk halin da musulmi ya shiga ko me zai yi ana so ya ɗan riƙa kwatanta shi da addinin shi.
Ya ɗan kawo imani
Yawwa, ya riƙa dubawa cewa to misali ni yanzu na tara kuɗi na sai keke, to kuɗin nan nawa amman yaya Ubangiji ya shirya ta hannun manzonsa ya ba da tsarin hawa keken? Ya halatta misali in goya mata biyu wanda ba nawa ba in gansu a hanya in goya su a gaba da bayan keken misali, ka ga wannan wani abu ne na daban, shi ma ya dace a duba shi.
Ko uku.
To saboda haka ka ga ruwa a islamance rahama ne, amma sai in Allah ya so yake zama rahama, tunda mun ga al'umman wasu annabawan da ruwan ma aka halakar da su gaba ɗaya. To sa'annan Annabi ya ce babu yanda za a yi mutane su bar fasadi a bayan ƙasa su ɗauke shi ba wani abin damuwa ba, sai Allah ya jarabce su da cuce-cuce wanda iyayensu da kakanninsu ba su san da shi ba, da mace-mace.
A bayan ƙasa.
To shi yasa sai ka ga yanzu sai dai abin da ka gani. Yanzu misali mu duba Najeriya yanda muka yi maganan kwalaran nan, ka ga babban illa matsalan da ya shafi Najeriya misali matsala ne na Boko Haram. To yanzu sai Allah ya kawo wani ruwa nashi ya yayyafa ma abun, sai masu satan mutane suka ɗauka. To yanzu ka ga kwana biyun nan misali an yi galaba a zahiri a kansu yadda ake yi, to kuma sai gashi sai ya aiko da ruwa.
Duk dai wa'azi.
Sai ya aiko da ruwa. To wannan ruwan kuma ka ga baka je daji ba, kana gida ma ya same ka, kana hanya ya same ka. To me ya dace ka yi shine ka tsaya kai nazari na farko, ka duba kai kanka halayenka a cikin halin da kake tafiya kafin ka zargi wani. To ka fara zargan kanka da farko tukunna. Idan abin nan ya zo alheri ne daga Allah, sharri kuma daga kai ne, to sai ka duba ka gani yaya aka yi, wani sanadiyya ne, saboda likulli shay'in sabab. Allah na yin komai, fa'alun lima yuridu ne, yaf'alu ma yasha'u, amma menene yana kawo sababi.
Sababin abin
Zai kawo sababi, ga sababi iri kaza. Yanzu ka ga wanda ya sha ruwan batir ya mutu, ai cika ne na tauhidi ka yadda imani da ba mai kashewa sai Allah. To amma yanzu za mu ce ya sha ruwan batir ya mutu.
Haka ne.
To ka ga ashe maganin abun shine tun farko kar fa ya sha.
In kuma ya sha ya sa
Kar ma dai ya sha kawai, shikenan maslaha ta samu, duk irin zaman lafiyan da ake so ta wannan ɓarayin an samu. Amman da ya sha to ya zama oga sai yanda ta yiwu. Yana iya ya dawo duniyan, yana iya kuma ya fita. To ka ga shine ire-iren wannan yanzu ya zo ya samu kaman ga mu al'umma kullum in aka yi maganan irin wannan abun ya zo, an sani cewa wai gobara daga teku maganinta Allah. Tunda can ne za a ɗibo ruwan da za a zuba mata, to sai aka ga wutan ta taso ta ciki. To ka ga sai dai kawai a koma a yi ta du'a'i, babu wani abu. To yanzu ka ga babban al'amari kamar yadda kowa yake magana, mutane suna yin gine-gine akan hanyar ruwa. Kuma sannan yanzu al'amura na siyasan nan ya gyara wani abu ya ɓata wani abu. Saboda yanzu wani wurin duk garin da ka gan shi a wurin gwamnati tana da map ɗin shi.
Ma'ana tana da taswiran wannan garin.
Akwai taswira.
Akwai gidajen da take da adadin su wanda za a yi a wannan garin. To amma sai ka duba ka gani, wataƙila misali a irin ƙasashen mu, misali mu ƙaddara a Kano, taswiran Kano gidaje 10,000 ya ba da a yi. Amma insha Allah in ka shiga sai ka samu gida 40,000.
Ko miliyan.
Misali. To kaga an ninka yadda tsarin yake sau uku. To saboda haka ba wai maganar ruwa ba, ko menene ya zo yana iya shigowa ya katutu a rasa yadda za a yi da shi. Ka dai ga kamar wannan ruwan da ya zo, ba wani injin ban ruwa da zai janye shi. Babu kuma wata gwamnati da za ta ce.
To ai Mutane wai sun yawa ne shi sa
A'a.
wai aka yi aka tattare waɗansu.
Ai shi ruwa ka san yana da wani abu, ko da dutse ka gina wuri to dole ka bar mishi hanyar shi, to za ka zauna lafiya. Amma ko da ƙarfe ka yi, in ya zo zai buɗa ma kanshi zai wuce, kuma zai shiga duk inda ka so. To gara ma ana zaune lafiya, ma'ana ka ce ka tuba, ƙila a yarda da tubanka, ba sai ka ga wahala ba. Ma'ana menene? In kai mishi hanyar shi mai kyau, to idan Ubangiji ya so ya zo, idan ya dace ya kawo ma mutum cibi a inda ya zo, to ƙila cikin yardan Allah sai ya tsaya bakin gwiwa. Kaga an samu sauƙi, ba dai zai fasa zuwan ba, ya zo, to amma wataƙila an samu sauƙi. To amma kaga yanzu yanda muka gani a nan, mutane, mutum ne yana ciki, za ka ga katifa ya ɗauko, wanne ne kaga ma wanda ya iya ɗaukan katifa ma, kaga matsalan gidan nashi mai sauƙi ne, tunda in da matsalan ma mai nauyi ne, ba ma ta katifan yake ba, shi ya zai samu ya tsira da rayuwar shi.
Ba ga wani takalman sai ke ta zuwa.
To. Eh, to ai shi ma wannan kaga duk na gidan nashi da sauƙi.
Duk da sauƙi.
Duk da sauƙi, ai sauƙin ya haifar mashi yake tsince takalmi. Saboda yanda kaga ai wasu kuma ai kaga bishiya suke hawa. Kaga bishiya yake hawa, to wanda ya zo ya hau bishiya ya ɗauko wani a wuya, maganan ka zo ka gaya mashi ga takalma ko ga kayan sawan shi, zai ma saurare ka ne? Ba shi ba ne matsalan shi. Rayuwar nan ƙwaya ɗaya ne, babu wani na kanti da ake sayarwa, ita kaɗai yake fatan ya tsira da ita a wannan lokacin kawai. To saboda haka wannan babban al'amari shine sai kowa ya zo ya gyara halayen shi, kuma a cire hassada da gaba da maƙota. Tunda wani za ka ga ƙafa ɗaya zai bari, maƙocin shi zai zo mishi magana, "Wane, ka taimaka ka bar ƙafa ɗaya nan," sai ka ji ya ce ai ana baƙin ciki da shi tunda ya sai wurin nan an sa mishi ido. Saboda haka idan da uban da ya cika mishi kuɗi ya sai wannan, ya isa ya hana shi.
Ana ta jijiyar wuya.
Sai ya zo ya to sai ya zo ya jona a wurin, an tare hanyar ruwa, an yi menene.
Duk abin da zai faru ya faru.
To kaga idan ai fitina tashinta ake gani, amma wanda ya san da zuwanta da wanda bai sani ba ma duka tana iya zuwa ta garwaya da su ta haɗa.
Su tafi da su ba.
To saboda haka kaga irin wannan abun da yake zuwa, musabbabi akwai matsaloli da muka fara samu namu na barin wa'innan hanyayen ruwaye, tsaftar muhalli. Kuma wannan abu ne wanda ya rataya a wuyan gwamnati.
To fa.
Saboda ba don komai ba na ce maka in aka ce gida 10,000 ne a jiha za a yi, to kaga shi talaka bai da wani tasiri ko wani abu, ita gwamnati ita ta san yadda ta tsara abinta. To amma ta yaya aka samu sai su kai 30,000, 40,000? To ire-iren wannan wani bangan siyasa ya zo ya yi. An gama an kafa gwamnati, saboda haka ba inda za a bashi ma garke a hanyar ruwan, su da kansu za su je su yanka mishi wurin su bashi. Shi kuma bai da halin ginawa ma, sai ya siyar ya tafi wani wuri, ko ma wani ya ga dama ya sayar ya caca da kuɗin shi, tunda nashi ne, an riga an bashi.
Na alfarma.
To saboda haka su kuma sai su gina wa'inda aka gina nan. To kaga shine idan ruwan ya zo ya dace a ce faɗin hanyar shi ya kai mita 20 ko mita 10, sai ya ga duka duka faɗin shi da ƙyar zai samu mita 3 ko 2.
To Allah ya sauwaƙe.
To ruwan ya zo da ƙarfi kuma abin da ya fi haka ma in ba kiyayewa na Allah ba, to dole yana iya faruwa. To dole sai mu kuma mun duba mun gyara irin wa'innan al'amura a tsakanin mu tukunna.
To madalla Abubakar Adamu. Alhaji Rash, in ka kula irin wannan abubuwa na faruwa a Afirka kuma a.